Irin wannan sinasir haka. Wannan sai ki kashe ni.
Menene?
Irin wannan tusa haka sai ki kashe ni.
Lalle haba, me kake min haka? Wanda aji shi ne ai.
Ko wanda aji ba shine ayi. Lallai.
Ni wai ni na tusa, ni wai na tusa.
Aban maganar, aikin rama, aban maganar. Kin bala'in albarka.
Allah.
Allah wallahi.
Na gode.
Za mu je gidan hoto.
Mu je mu ɗauki hoto ni da kai ko?
Eh mana, eh mana. Wallahi tallahi kin yi min sosai.
Abin da ya kamata ka yi kenan. Menene? Me ya faru?
Ba komai.
Dariya da kai. Kuma shi kenan muna wasa muna dariya kuma ka dirɗe ni menene?
A ci gaba, a ci gaba.
Me ya ɓata ma rai?
Ba komai. Ba komai, a ci gaba.
Dan Allah ya kake min haka.
Ina
Ka daina? To ɗan saki fuska.
Na saki fuska.
Yi murmushi.
Na yi murmushi.
Har ka sa na ji daɗi.
Allah.
Allah.
Assalamu alaikum.
Minti 2 dan Allah. Shi wannan mutumin baya gane mahaukaci. Kalli abin da ya kawo. Bari in shiga gida in ɗauko leda, kai ma ka tafi da naka. Ko?
Ba na so. Bakin duk da ya ci, dole ido i kunya.
Haba Bala. Kana tunanin irin daɗewar nan duk da muka tare da kai, kana tunanin ni har zan ci amanar ka? Haba.
Ba maganar cin amana nake yi ba Jidda. Sammatsi nake gudu. In kuma magana ta ta ɓata miki rai, to ki haƙuri.
Ba komai, ya wuce. Haba nawa. Ka yi haƙuri. Hmm? Kan yi murmushi mana. Yauwa ko kai fa?
Wallahi kuna cutar mu.
Allah, haba nawa.
Wallahi kuna
Ka saki ran yauwa, na fi so in ga ka saki ranka haka.
Ya wuce.
Yauwa.
Ah, Umma.
Na'am.
Ina yini?
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Madalla.
Yawa. To bari ta.
Ah.
Umma, me samu ya Bala?
Haka na gan shi ne ma.
Yaya. Yaya. What's wrong with you? Me ke damun ka?
Lafiya lau.
Gani na da a matsa kake.
Wato, matsalar da take damuna kuɗi nake so Farida.
Kuɗi ne, me za ka yi da kuɗi?
Kin gane? Wato so nake a kai kuɗi gidan su Jidda. A yi mana engagement. In ya so bayan hakan na samu aikin yi sai a sa rana.
To me yasa ba ka yi haka?
A'a.
Eh, da zafi zafi kan da ke ƙarfi. Akwai wani mutum ne da nake ganin su tare. Yana tayar min da hankali, so the best solution kawai a kai kuɗi ta zama engage.
No, be a big guy mana. Kawai na gane kishi ne, ka gane ni abin da nake son ka sani ba wanda yake gaban ka. Kai big guy ne, ka gane duk inda wani zai shiga yi runs, kai ma za ka iya shiga kai runs ka gane.
Shi kuma big man ne. Mutumin nan zai iya ɓata min ruwa na, kin gane?
Baki shine soyayya da kuma iyawa. Ka riga ka cinye ta da baki, shikenan. Kawai be a big guy, ka gane harkan twisting kawai, ka gane ai.
To tun da yana da mutuncin ɗan adam kuma wani big guy.
Kai dai kawai ina son kai man up, ka gane harkan twisting kawai ka share.
Ah, Jidda? Jidda?
Na'am.
Ya aka yi? Jidda?
Na gajiya.
Ya gari? Da gina kike ne?
Wallahi daga gidan yaya Habiba nake.
Ok. Ya tana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Jidda.
Na'am.
Wai yaushe za mu gamu ne da Allah mu tattauna magana ne nake so mu tattauna da ke.
A gaskiya ko da ka zo ba za ka same ni.
Ba ko na zo gidanku ba zan same ki ba ne. Na san abin da kike ba kafin so ne saurayin ki ya gan mu tare. To kin ga, in haka ne Jidda, mu haɗa gidan yayi take.
Wai me kake so ka gaya mani ne domin ni ina da miji.
Ah, haba Jidda. Kina dai da saurayi. Amma ba kina da miji ba. Ai miji tukunna dai tukunna. Kin ga ni ina baki shawara kamar ki bai kamata a ce namiji ɗaya tak kike kula a rayuwa.
Me kake nufi ne?
To ai ko da kallon ƙirar kin ba kanki amsa abin da ke gaba.
Na
Ki za mu haɗu.
Kuma ina baki labarin wannan Alhaji Auwalu. Wawa ne san baya ganewa. Bai san kuɗinsa nake so ba.
Jidda kenan, ba kya jin tsoro?
Umma, ai dama na sha gaya mar ina da tsayayye.
A'a, bai tsayayyen da bai fito ba?
Umma, ai kin san aiki yake nema.
Jidda, in baki iya riƙe maraicinki ba, za ki jawo min cin mutunci daga dangin mahaifinki.
Umma, zan lallaba Alhaji Auwalu ya bani wa'insu kuɗaɗe. Kin san me zan yi da su?
Me za ki da su 'yan nan?
Zan ba Bala ya turo gidanmu.
Jidda, kin san halin Bala. Ki tuna abin da ya faru rannan.
Umma, ai ba zan gaya mar shi ya bani ba.
Jidda ya san ba inda za ki sami irin waɗannan maƙudan kuɗin. Da ma mahaifinki na da rai ne.
Wallahi Umma, da Abba yana raye sai na sa ya yi mana komai na aurenmu.
Sarki Jidda, Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Allah ya ji ƙansa.
Wannan shine cikakken bayani game da wannan yarinya.
To ba komai. Wannan abu insha Allah ai bata fi ƙarfin kowa ba. Kana ba ta wani kyauta tana karɓa ne?
Ƙwarai kuwa.
Allah alherin fa da nake yi ba wai ta kuɗi ba. Ya zamana kana ɗan fita kana sai mata ɗan wani abu na ɗan lashe-lashen zamani tana ci.
Allah gafarta malam. Ai wani lokacin nakan je na ɗauke ta mu tafi supermarket mu yi shopping. Wani lokacin kuma ni zan je na yi shopping ɗin na kawo mata ta karɓa tana murna tana annashuwa tana farin ciki.
To alhamdulillah farra'u ta tabbata. Ai da ma abin da muke so ya zamana cewar kana ba ta wani abu wanda za ta yi amfani da shi ne ta ci. To a nan za mu yi aiki da to shikenan farra'u ya tabbata.
A tana karɓa.
Ai mu ka san mu ne tushen abin ai. In muka haɗa laƙadin da wala ƙadana shikenan kai ka. Ai ba wani abin sai dai akwai ɗan.
Ai ba komai ba komai.
To ka ce mana ya shigo, ai nan gidansu ne. Ce ya shigo mana. In ban da abinsa ai kawai sai ya shigo ya sallama ya shigo abinsa.
Salamu alaikum.
Shigo. Amin alaikum salamu. Yawwa wala. Yawwa ina Lafiya lau. Ya gida? Madalla. Sannu. Ai Jiddan ta tafi gidan yayarta Habiba. Tana can sai dai yanzu ka je can sai ku taho tare. Eh, sai ku taho tare. Allah ya sa.
Duk abin da kike so, ni ne miki alƙawarin zan baki. Allah wallahi. Amma ni burina ki ɗan bani wani gurbi a cikin zuciyar. Yanzu tsaya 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 ba. Yanzu me kike so?
A ni da gaskiya ba na son kuɗi ta 20,000.
20,000 ma? Ina so. Ga wannan ko? 20,000 kuma? Sun yi? Ranki ya fari? Kin ji daɗi? Kin gane? Ai in dai
Dan Allah dan Annabi ka tsaya.
Ki bani guri in ci.
Za ka tsaya.
Me kike nufi? Kina nufin wannan kayan da ibaki da abin da ya baki na ga ya baki kuɗi. Kina nufin mafarki kike yi?
Ni ban san ma me ya kashi ba in
In na zo wucewa biki bani guri ban ture ki wallahi.
Allah.
Dan Allah ki ba shi haƙuri, wallahi ba zan ƙara.
To kaji, Bala, ya kamata ka haƙura. Tunda dai gashi tana ta baka haƙuri.
Wallahi mama na fuskanci ke kike ɗaure wannan yarinyar gindi. Haka ne mana. Wannan yarinyar kin san a halin da ta saka ni kuwa? Wallahi wata ran sai ta samun ciwon zuciya. Haba.
Baba, ke ce shaida wallahi ba zan ƙara ba.
To kaji.
Eh, ji na ji.
To ita ma da take ta baka haƙuri. Mata fa ɗan rarrashi ne.
Mama kenan. A wannan marar to ai mu ne muka fi cancanta a rarrashe mu.
To in ma a wannan marar ce, Bala, ai kai ne babba. Don haka dole kai za ka ɗauki haƙuri. Ba wai ba ya son ki ba ne duk wannan fuge-fuge da kika ga ina miki. Ai ina son ki ne, ai wanda yake son ka shi ke.
Na maki magana na ji kin yi min shiru. Na ce kin yi shiru ba ki ce da ni komai ba. Gaba na fahimci abin ya tabbata kenan. Ina dalilin mafari? Yarinya an mata kowa ya san ta da wannan yaro. Duk kowa ya sani sannan zaki so ki mai da mu ƙananan mutane. Na san munafunci daga inda ya fito da nan ne kai kika kiɓa shi. To ni ba zan iya ƙyale ki ba. Dole in tako in zo in same ki mu ga miki maganan gaskiya.
Na ce waye ya gaya maka? Balan ne ya gaya maka da kansa, ka gaya mun ko waye.
Balan ne ya gaya mu.
Tam.
Ko ƙarya ne? Kin ce wani tam.
Na ce tam.
Tam me? Ke barin ga miki wani magana. Yarinyar nan mun fahimci dai cewa zamanta a wajenki zai kawo mana haka haka sai in ɗauke ta mai da ita wajen mu ba rasa yadda za a yi da ita aka yi ba.
Me jiya ta yi balle yau? Da me yasa da ɗan uwan naka in mutu baka ɗauka ba? Ko kuɗin makaranta ka taimaka da shi balantana ka ce ɗan uwanka ya mutu, ko sai yanzu da aure izo. Shine za a min isa da ƙarfafa.
Ki tattara mana yan uwan naku gaba ɗaya ku zo su same mu suna roƙon mu sannan yanzu daga baya yanzu ki ga mana wani magana.
Da na tattaro ɗin aka bani yar, ai ta yi kata-kata irin ta maza. Ko na abu ko ƙyalle ka kawo mata da sallah.
Kin ga da Allah da Annabi bari ga miki wannan magana kin ji ko ba zuwa ne don tsaya ɓata lokaci a wajen ki ba. Yarinyar nan duk yadda za a yi wannan yaro da aka sani aka yi maganarsa a kai nake in kuma kin ga bai yi ba ko za ku canza wani naku Ku canza mu tabbatar da ga wanda take so. Eh, ba za ki bada mutanen banza ba. Ina da na bari za mu ƙyale kina abin da kika ga dama mun sa
Ai wallahi hannun wasu ma mutanen kun zama.
Dan me za ki bada mutane sai ka ce wani ba san abin da suke yi ba. Zo zo shikenan. Ba haɗu da ke da ni kike.
Umma, dan Allah ki haƙuri, ni na janyo miki, ki gafarce ni.
Ba komai Jidda. Ba komai. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Ba komai.
Bata nan. A gidan aka ce ma bata nan? Kana gode.
Kai muke ta buɗa tun ɗazu.
Ya aka ne Farida?
Abin da ake ciki yanzu, Jidda ta samu mijin aure. Har ma an kai kuɗin sa rana gidansu.
Ƙarya ne, wai gaya miki?
Haba, haba, ya za in maka ƙarya? Aminiyarta kuma ƙwabciyarta kuma wanda suke ga gida ga gida, ita ta faɗa min kuma ƙawarta.
Jummai?
Jummai.
Ina mamakin irin wannan mutum ne nan ne.
Dan ma ka ji har da kuɗin aure aka kai gaba ɗaya.
Allah.
Da na sa rana da komai da komai ya haɗa ya kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma wa bari ka ji abin da nake son ka sani, kai kulin ɗin mai ɗinka, kar wannan abin ya zo ya ɓata maka rai, wai hankalinka ita ce a banza.
Ke amma ni wannan saƙon naki da shi da saƙon mutuwa duk ɗin wallahi.
Ni ƴar uwarka ce, zan faɗa maka abin da zai ɓata maka rai. Ita kuma ba za ta iya faɗa maka ba. Ka kamar yadda na faɗa maka haka ba za ta faɗa maka ba. Sai ta cutar da kai a banza da wuri. Cool your mind.
Ina son tafi.
To Bala, ya za a yi in kana son ta? Ya za a yi? Tunda sun riga sun ba da yansu.
To baba, a tura musu mana.
To yanzu Bala, in an tura musu ma, mu ba kuɗi ne da mu ba. Kuma yanzu ko shekaru na da naka aka haɗa, ba za su yi kuɗin auren nan ba.
Inna lillahi wa inna
Ni yanzu abin da nake so da kai Bala, ka haƙura, kai da kai maraya ne kai. To ka riƙe maraicinka.
Allah, Allah don matsayin annabi, Allah ka raba mu da talauci.
Ya Bala, kai haƙuri. Kai kulin ɗin mai ɗinka. Don Allah ki haƙuri. Wallahi ba ki ga irin halin da ya shiga.
To ni yanzu me zan iya yi?
Haka kika ce? Jidda, ki duba tsawon dangantakar ku. To idan ba ku yi wa junanku afuwa ba, ai zaman auren ma ba zai taɓa yiwuwa.
Bala ɗan uwanki ne, kuma ko ke wa haka za ki bar shi.
To, Duk wannan bai zama mai raba soyayya mai nagarta ba. Don haka shi ne ku zama masu afuwa wa junan, ki share masa hawayensa don Allah.
Ba abin da bai sani ba a game da yadda dangin mahaifina suke tsangwamar Umma. Amma ya je ya kai ƙarata, ya zo ya ci wa mahaifiyata mutunci. Babu haƙurin da ban ba Bala ba kafin haka, amma ya ƙi. Sannan kuma yanzu zai zo min da wata magana? Su Baffa sun riga sun karɓi kuɗina. Don haka, ki je ki share mar hawaye. Ke ba 'yar uwarsa ba ce?
To ai ba komai. Allah shi ke share wa bayansa hawaye. Ba wai na zo gurin ki ba ne don cin zarafi da ƙasƙanci. Jina ke ƙaunar ki. Ni ma ina ƙaunar ki. Ina son ki sani in ranki ya ɓaci ko kuma wani ya so sami ki rai, dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Yar uwata. Wai yanzu duk shekarun nan da muka ɓata ni da Jidda sun tashi a banza kenan? Shi kenan rana ɗaya mun rabu.
Ai ba su tashi a banza. Duk abin da kaga ya same ka daga Allah ne.
Gaskiya ne.
Ko alkhairi ko tsiya duk daga Allah ne. Kuma in kai haƙuri komai zai gushe.
A gaskiya ina masifar son yarinyar nan. Ba zan iya daina son ta ba.
To shi yasa kika ga kullum cikin wahala yake. Kullum cikin wahala yake kafin a biya dai fansho ɗin nan sai ki ga ya shiga ya wahala ya shi sai kullum yana zuwa na nema da shi. Girman kai ne. Girman kai.
Wato girman kai gare shi.
Ai shi yasa ki gina Farida. Zo mana.
Wai menene ne? Ba daga gidan su ba kike ba ne? Me ya faru ne?
To me faru?
Abba, wallahi tallahi zuwa ne na gaya Bala a cikin kunci da matsala. Wai bai san hana shi wannan
Jiddan?
Ta.
Amma suka hana Bala suka ba wani?
Ku dai a bincika, akwai dalili.
Abba, dalili kenan na bai da.
Au sun gane mai oke.
Eh.
To ai shi kenan ba komai. Dole ya hau mota kwaɗayi zai ta sauka tashar wulaƙanci.
Abba, to yanzu Abba dan Allah za ka iya taimaka masa ko da ɗan wani abu ne.
Farida, kin san matsayina, wanda fanshin nan ba abin da na dogara da shi. Kuma ga yaran zamani ba wani son a ƙananan sana'o'i suke yi ba.
Abba, wallahi tallahi yaron bai da raina sana'a. Kawai shi ko ma me zai iya yi.
To ai haka ne ya ɗau rayuwa da sauƙi kuma za ta zo masa da sauƙi. Abin da za a yi a wannan watan ya zo an biya ni fansho ɗina, zan taimaka in bashi rance ya kafa wata sana'a, amma ya zo min da bayanin irin sana'a da zai yi. Kin ji ko?
To shikenan Abba, sai in je faɗa masa.
Sai ki je ki gaya masa.
Jidda, idan har tunanina ne ya sanya na kai ƙararki wajen ƙanin mahaifinki, to ni da kaina zan iya tallafawa aniyarki ta nisanta ta. Jidda, na yi nadama ƙwarai da hawa gadar zaren da yaya Habiba ta shimfiɗa. Wallahi, ba ki bi na bashin rantsuwa. Ita ce ta neme ni da na sanar da Baffa ɗan iya halin da muke ciki. Kuma ta sha kaina da cewa idan har ban yi wa tufkar hanci ba, Alhaji Auwalu na iya lalata rayuwarki. Jidda, yaya zan iya zuba idanu rayuwarki ta lalace? Wannan shine dalilin da ya sa na sanar da Baffa. Amma duk da haka, na sanar da shi ne kafin ki zo gida ki same ni tare da Baba. Jidda, don Allah ki min afuwa. Abin da yake shirin faruwa ya yi kama da a ce mafarki nake yi, wanda ke kaɗai ce za ki iya farkar da ni daga barinsa. Shin kin tuna lokacin da na je duba mahaifinki yana ciwon ajali? A gabanki ya yi min alkawarin bana aurenki saboda ya yarda da ni. Jidda, ke ma ki yarda da ni.
Kada ki bari soyayyarmu ta taɓe daga mai neman afuwa. Bala.
Yanzu ki zo ki shirya, ki zo ki tafi gidan ƙunshi na, kin san lokaci yana ƙurewa.
Ni ba zan je ba.
Ba san amarya da fushi ba. Eh, ki yi haƙuri ki tashi yanzu ki tafi gidan ƙunshin.
Ni ba zan ba.
Saboda me? Me aka yi miki? Kina amarya da kike ganin ba za ki je da Allah ki tashi ki je yanzu. Wai me aka yi miki ne?
Wannan rana ita ce rana mafi duhu. Ita ce ranar da zan yi sallama da farin ciki zuwa baƙin cikin rayuwata. Da ma in mutu in huta. Haƙiƙa wannan duniya tana cike da masoya da maƙiya.
Jidda, me ya kai haka? Me aka yi miki? Jidda, ni ban san aka magana yake ba. A lokacin da Alhaji Auwalu ya zo ya samu mai gidana, suna ta yi min magiya. Ni sai na ga uwa Bala ba auren ki sai ba. Shi ya sa, eh, kin san duniya aka tana. Yi haƙuri, ba kullum ran mutum ke daɗi.
Ya Bala. Ya Bali, me ke faruwa? Yanzu na ba Umma a gida, na bata ta je gida, shine na ce to bari in zo in duba ta, ce mu wai kila ka je gurin shagon kaji ne.
Ke da Allah mun rabuwa ne da shi. Mutumin nan ya ce ba zai ba mu shagon ba, wani ne dai muka kuma alƙawari in an jima za ni.
To wai kai batun wannan yarinyar ka tsaya kai sai tunani kake, kai kuma sai tunani kake akan ta, akan mene? Wacce ba son ka take ba, da son ka take ba za ta samu mai mota ta aure shi.
Kani. Yanzu kina nufin Jidda ba ta so na?
Da tana son ka zo nan gidan ku zauna, in mai daɗi ne ku ci, in kasa ne ku ci tare. Amma ba ta son ka wallahi.
To, akwai Allah.
Matsa min maka shara, matsa in shiga isha.
Na fara sharar ni ma ban gama ba, kuma kin ga kayan ki suna da kyau, kin ga bai kamata ba kake masa.
A'a ba ni to ba.
Wallahi kake masa ba. Ai Allah ki bari. Na ga halin ki da na je ga babu guda uku kin kwashi.
To shi ke. Da ina son kai Ismail.
Haba bari da gaskiya ya isa.
Ni na kwashe?
Salamu alaikum ban kwai. Salamu alaikum ban kwai. To, yawa. Ya haƙuri ba na ba na gaggada. Na na. Na gode. San lafiya.
Jidda. Jidda. Kin ji ko? Jidda. Ki sani cewa ni mijinki ne. Jidda. Ina so ki fahimci cewa ni mijinki ne. Kuma wanda Allah ya ɗora miki wani nauyi mai yawa a kanki. Lallai na san kina son Bala, kuma Bala yana son ki. Amma ina so ki fahimci wani abu cewa Jidda, ni na fi son ki fiye da Bala. Don ku na tabbata da Bala ne ya samu kansa a halin ya samu kaina na cewa ni ina son ki, ke kuma ba kya so na. Na tabbata da ba zai iya zaman aure da ke ba.
Jidda, ki sani faranta min zuciya ba girmamawa ba ce a tare da ni. Girmamawa ce ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aure sunna ne, saboda haka idan kin tsaya kin bi ni a matsayinki na mijinki, to kin bi umarni domin kin kyautata sunnar annabi. Idan kuma kin ƙi, to ke za ki ƙone a banza.
Na zuba wa jiya baka nan.
Na.
To amma kuma saƙon na ba wa.
To.
Ni nan tawa ma malam ya kawo gaya maka ba, yana nan ya kawo.
Amma ta kike yi?
Na gode, Allah ya ƙara sutura.
A ba komai, ba komai.
Ya saka da
Ƙara dukiya albarka.
Amin. Hajiya ga wannan.
A'a, an gode.
Alhamdulillah.
Bala, har da wani ɗawainiya haka. Kai, a'a,
Wannan kuma ɗin Farida.
A'a, har da Farida?
lallai.
To Allah ya saka da alheri.
Allah saka da alheri, an gode.
Allah ya saka da alheri.
Ka gani na ci riba ai.
To man Bala, yanzu tun da sana'a ta kafu kuma ta yi ƙarfi, akwai buƙatar kuma ka je ka samu gida a ɗaki a gidan nan naku ka gyara shi, sai ka samu mata kuma ka sa a yi aure ko?
Na'am. To.
Eh, dan ka san mahaifiyarka ta girma.
Gaskiya ne.
Eh, ta manyanta, saboda haka tana buƙatar wanda zai taimaka mata.
Gaskiya ne.
Ka san wani kuma malam idan ya gama Bala sai ya ɗauka jika ne a wajenta. Saboda duniya ne ba a zo da wuri ba, shi yasa.
Haka ne, haka ne. To kuma kar ka saurari ka ce wai sai ka yi wata dukiya mai yawa.
Amin. Na'am.
Yanzu ne lokacin yin.
Na'am.
Ka samu ka kafa foundation mai kyau shine abin yi yanzu.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Daga baya ko me ya zo, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
To mutane nawa ne ma suka yi auren malam suka mallaki dukiya?
Allah ya albarka. Haka ne.
Saboda ka san dukiya ta ƙuruciya ba matabbaciya ba ce.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya. Yawanci sai bayan an yi auren ake samun arzikin.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin,
Allah ya
Na gode.
amin.
haɗa ka kuma da abokin arzikinka.
Amin.
Gode Bala, Allah shi albarka, Allah saka da alheri.
Tashi lafiya. Tashi lafiya. Amin.
Kuma bikin na ba da muka je daɗi.
Allah, shi zan dare a gurin kenan. Amin alaikum salam.
Mama, an taɓa kenan.
Ya bali kenan. Kai dai kana ta wani fara'a, kana ta wani nishaɗi. Ko dai ka yi sabon kamu ne.
Wai me yasa mama kowa suke faɗan wannan? Ban san me mutane suke gani a jikina ba.
Lokaci ne.
Lokaci yayi?
Lokaci yayi.
To in baka aure ba yanzu me to? Jibe ka fa jibe da fa kake fa a yanzu. In baka aure ba to ai duk shirme ne. Kawai abin da za in da ba za ka zuwa zancen ba ne mu ce na kaka.
Ai biki sani ba ma Farida. Ni yanzu kwakwalwar tawa ma akan 'yan mata ta doɗe, I don't know why.
To sai mu je in yana su, in rafa su.
Wato kiyana su, kiraba su.
In rafa su. Yes.
A'a. To lallai ko zan iya budurwa tun da na riƙe Mr. Rafawa da yanawa. To wani umma in na tashi auren ma waye kamata in aura?
Yawwa. Ka san wacce za ka auro? Ka samo kyakkyawa, mai kyan hali, mai addini.
Ɗaya, biyu, uku.
Sannan fara tas kamar ɗan uwanka Farida.
Wa alaikum assalam.
Ana sallama da Farida.
Ki ce ba ta. A'a, kai dakata. Je ki ce tana ta. Farida, kowa ya zo sai ki ce a ce ba nan. Me yake damin ki ne? Ki tashi ki je ki ga wa ke neman ki mana. Ko mun dinga zama da ke kenan haka? Tashi da ce ki je ki ga wa ke sallama da. Ki a ce ba nan ba nan? Me yake damin ki ne? A'a, kana ga ikon Allah. Mun dinga zama da ke kenan a cikin gida haka muna kallon ki gandan gandan. A rasa uwar a rasa yar.
Farida kenan. Kin ga ban shigo ba ko?
Zuwa na zuwa na musamman domin ki. Kuma zuwan mai cike da tarihi. A gaskiya zuciyata ta yi marmarin ɗabi'unki. Farida, ko za ki amince na zama abokin zama a rayuwarki? Na gode wa sarki da ya ni'imta ni da mace irinki.
Ba ita wannan ai ba abin ba tsintarta ake ba, bushewa ake. Ko kuma da yake Allah ya sa ku dan ba ku iya aikin busa ba ko? Oh, to a shi ba za ki iya bushe ba? Farida.
Kai Hamza! Hamza! Zo nan. A'a, Alhaji Awolu ya kawo mana kuɗin nan.
A bai kawo ba.
To kara ƙara ba shi kaya. Ya zai turo ya karɓi kayan mutane kuma ba zai ba da kuɗi ba?
Na ma idan ka ce a bashi. Amma ya ce ba zai kawo ba.
To me babu a nan? Me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne? Amma ba komai kika rabka uban tagumi haka? Bismillah ya rabbi. Farida, menene ke faruwa? Ki gaya mu.
To me kake son faɗa maka da ya wuce ba komai? Ko na faɗa maka ma ba komai za ka ci. Don haka kawai bari mu je a ba komai.
Ba haka ba ne. Ai ya kamata koma menene in sani ko?
Ai sanin ma wani samun sauƙi ne, amma a ce muna zaune ban san me ke damun ki ba. Me ke faruwa? Gaya mun.
To, wannan dai magana ka san shi, kuma ka daɗe da sanin shi.
To.
Batun haihuwa na ne, wata nawa ko shekara nawa zan ci, har yanzu ban haihu ba, kuma sa'o'ina suna nan sun haifi 'ya'yansu. Kai ma ka sani dole in ji zafi a kullum na tashi da.
Kai. Ƙuruciya dai da daɗi. Farida kenan. To banda abinki wannan ai ba abin tashin hankali ba ne. Ke mu fa musulmai ne. A kowane kuma yanayi ana son musulmi iya da ƙaddara da samu da rashi duk daga Allah suke. Bayan nan kuma in har muna da sauran numfashi Allah zai iya bamu zuri'a fiye da wacce muke zata. Eh, ya mana arziki ya mana sutura, haka nan shi ma zai suturta mu da zuri'a. Haba Farida, babban tashin hankali ai in ga hankalinki a tashi, wannan shi yafi komai tashin hankali a gurina. Dan in hankalinki bai kwanta ba, nawa ba zai kwanta ba. In na bai kwanta ba, naki ba zai kwanta ba. Wannan shine matsala. Amma ki damu kanki haihuwa, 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 to wa zai ba mu in ba Allah ba? To bai ba mu ba, haushinsa za mu ji. Da Allah ba na son irin wannan. Kin gane ko? To, promise me ba za a kuma.
I promise
Shi za kike burge ni. Ko kin ɓata rai sai ki wanki. Malama Farida, to kin san wani abu kuwa? Wato sai in ji kullum soyayya ki daɗuwa take yi a zuciyata. Ban san dalili ba. Me yake faruwa ne?
Abin da ke faruwa? Kai baka ma sani ba balantana ni?
A'a. Haka ne. Ko da yake kin san wai Hausawa sun ce biyayya da kyautatawa takan ƙara sa san abin da kake so.
Ƙwarai. Haka ne. To ni ina son tabbatar maka a kodayaushe in na tashi da safe.
Eh.
Sai na ce na tuno shi. Kullum sai na yi tunanin ban san dalili.
A'a. Dan girman Allah.
Ni abu ɗaya nake so da
Eh.
kuma ka tashi samun baby, samu irin hancinka.
To ni kuma kin san me nake so? Har Allah ya ba mu iko.
Bala mai yasa? Bala, Bala mai yasa?
Ita ce. Ita ce. Bala. Bala, bala, bala. Wato har yanzu ɗan iskan yaron nan bai fita daga zuciyar yarinyar nan ba. Bala. Me yasa?
Gaskiya Bala, nakan ji tsoron halin rayuwa. Menene ya faru? Wato wani labari musamman tsakanin mutanen sam sam babu zaman lafiya. Zuwa kenan Musa? Jidda da Alhaji Auwalu mana. Haba! Abin nan ya kai ga haka? Ai abin ya wuce yadda kake zaton sa. Domin yadda na samu labarin abin, ni da kaina abin ya firgita ni. Inna lillahi wa kai. Allah ya sauke. To, ni zan fita ko?
To wai kai dan Allah, wai me ke faruwa ne tun jiya na ganka an biyu a confuse kuma da a yamma?
Ni ban san me yasa mutane suke irin wannan ba. A ce mutane ba ku da mutunci, ka san ba za ka iya ba, me ya kai ka? Eh, ka auri 'yan mutane kuma ka dinga mata wulakanci, ya dace?
To wai kai da waye?
Wannan banzan mana Alhaji Auwalu.
Waye yarinya, wace ce?
Shi da Jidda mana, ya aure ta kuma yana wulaƙanta ta, ya san ba zai iya ba, me kashi ya aure ta?
Allah Allah na gode maka. Da ina da gobe sauran zuwa. Da ma kanta maganinta. Kai ma da ka cusa ta a rai maganinka. Sai ku je ku ta fama kawai a me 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 kana ta surutu.
Habibu, je ka ɗauko kayan nan. Umma, ga takardar.
Me zan yi da ita? Ba dai zaman gidan kike so ba, kin kaso auren ki taho? To mu zauna a cikin gidan. Kya ci uwar da zaki ci a wannan gidan. Banza. Duk abincin da yake ci ya tashi a banza a wofi, jiyan da ya zube wani gwara. Da Allah sa shi mai kama da kura tandu. Duba shi. Duk zan gamu da ku a wannan gidan. Mu zauna.
Kaga, shekaran jiya na je gidan bikin ake min tsegumi. Wai an ganka a gidan su Jidda. Ka je kuna zance.
Wa? Jidda? Wato dai mutane ba za su daina haɗa gurmi ba. Kin san me ya faru?
Sai ka faɗa.
Zuwa fa ne kawai ne mata jaji. To kuma abu ya samu mutum a ƙa'ida za ka iya masa jaji. Ba Farida.
Ka je gidansu don ka mata jaje. Ashe da gaske ne ma abin da suke faɗa. Da gaske ne an yi. Ha? In ba a yi ba ba za su faɗa ba. Za ka karanta jagon ka ce mun wai ka je gidansu.
Iye?
Yes.
Wannan yarinya dai ta shige miki gaba. Ni kuma bata shige min gaba ba, saboda haka matsalar ki ce.
Ai ban tsaya bari in ji shirme. Za ka ce min matsala ta. In ji abu ka ce min matsala ta.
Za ki ci abinci?
Abin da Farida ta yi ma bai hana kai mata kishiya ba.
To yanzu Jidda, yi wa Farida kishiya yana nufin me kenan?
Haba Bala, ka dubi lokacin da ta share maka hawaye a lokacin da kake. Ta kusance ka a lokacin da ka zamanto abin gudu. Ta raya maka zuciya a lokacin da gangar jikinka ta mace. Amma a yau ita ce za ta zamanto abokiyar tarayya da wata a kanka. Ni ba zan iya tarayya da ita ba a
Jidda, ina so ki sani ba zan zamo daga cikin butulu ba, insha Allah. Kuma wallahi na yaba da abin da Farida ta yi mini, kuma na gode mata. Kuma zan ci gaba da yaba mata har ranar da zan yi numfashina na ƙarshe a rayuwata. Amma Jidda, ina so ki sani, na daɗe ina shaƙar hucin numfashin soyayyarki. To, me zai hana ki ƙara bani dama? Dama ta ƙarshe, ko mafarkina zai zama gaskiya. Wai wannan mutumin me ya kawo shi nan gurin eh? Me yake kuma kawo shi?
Wannan mutumin ya dame ni, ya damu rayuwata. Shi yana tunanin zan koma gidan shi ne? Ko ganinsa ne ba na sanyi. Ni zan tafi gida sai ka dawo.
To, sai mutum ya gyara wasansa ka ɓata masa.
Ta 'yan makarantar mu da za a aura min ita da ina so.
Aure fa kake magana. Yau nawa kake dan ka ganka a cure? Sake jin kayi maganar aure. Za ka sa ido a karatu ka sa. Abin takaici.
Mama,
Na'am Bala.
na san cewa tabbas Jidda tana sona ba. Babu wani abu da zai shiga tsakanina da ita balle har in ce zan yi maganar aure.
To, Bala ba haƙi ne ba. Ko hakan ko akasin hakan. Abin da kake faɗi. To, amma abin da nake so da kai, kada ka kuskura ka auri Jidda ba tare da yadda Farida ba.
Mama ai,
Ai ne, ni ba na gaya maka wannan magana don taimaka daɗi ba ne, na gaya maka ne don ka bi. In kuma ka ga ban isan gaya maka ba, to ka je ga duniya ne.
Mama, ko don ban umarninki, ba zan taɓa zancen aure ba zan kuma zancen aure da Jidda ba har sai Farida ta amince insha Allah.
Na'am. Alhamdulillah. Na gode maka kuma Allah ya maka albarka.
Ni zan koma.
To. Kai. A to madalla. To a gaishe ta. A gaishe su. Allah ya iko. To amma abin da nake so da kai, kada ka kuskura ka auri Jidda ba tare da yardar Farida ba. In kuma ka ga ban isan gaya maka ba, to ka je ga duniya ne.
Ever shining star is here.
Ka sani bakin da ya faɗa min ba zai taɓa min ƙarya ba. Don haka ka faɗo fili ka faɗa min.
Ta nake yi ko?
San ta kake. Shi ne za ka faɗa min kai tsaye haka?
Gaskiyar magana idan na ɓoye miki na yaudare ki. Kuma ni ma na ci gaba da yaudarar kaina. Kin ga ko ba zai yiwu ba.
Ba komai. Zan gusa daga gidan nan domin ka kawo ta. Ko za ka samu kwanciyar hankali.
Farida, zan so ki min bajinta irin wacce kika yi min a baya don gina rayuwata. Ina da ƙarfin gwiwa a gare ki. Na san ba za ki so in rasa abin da na rasa shi a baya ba. Samunsa yanzu kwanciyar hankali ne a gare ni. Kin san da cewa kuwa ruhi da ruhi na iya sihirce junansu? Ya za in iya samun nutsuwa a rayuwata ba tare da samun haɗin kanki ba? Ba zai yiwu ba Farida. Alhalin kin riga kin sihirce jikina da ruhina da kyawawan ɗabi'unki managarta. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba Farida.
Ina tausaya maka a yayin da kake cewa na yi sihirce maka zuciyarka da kyawawan ɗabi'una.
Ka sani Jidda ta sihirce ka da sihiri na zahiri. Ka tuna duk abin da ya faru a baya. Har yanzu baka ƙyale ta. Kai co, ba zan iya zama da kai cikin wannan yanayi ba.
Farida, maimakon ki guje ni cikin wannan yanayi, me zai hana ki saman mini da wata mafita? Eh, ko na dawo cikin hayyacina. Haba Farida.
Yanzu Bala shi ya turo ki ki zo ki nemi wannan taimakon a wurina? Idan fa na gano Farida daga baya ba da izinin su kika zo ba, har gida zan zo sai na sassaɓa miki.
Wallahi shi.
Shikenan. Babu damu. Ki koma gida. In kin je ki ce ya zo, ina son ganin sa Bala.
Zan faɗa masa. Gashi.
To,
Kawo ice a kawo a daɗa kawo maka.
kuma dai? To, kai. Gaskiya kawu yana ƙoƙartawa. Ni Allah dai cire min abin nan daga raina, kowa ma ya huta.
To a hannun mijina.
Alhamdulillah. Wato kin san wani abu ko Farida?
Ce ka.
Wato kullum al'amarin nan fa daɗa gaba yake.
Gaba. Gaba fa ka ce fa.
Ƙwarai kuwa. Kin ga, ina ganin abin da yafi kawai mu yi addu'a.
Wani addu'a ya wuce wannan da kake sha.
Abu idan aka ce miki daga Allah yake, ba fa yanda za
Ni dai gaskiya na abu ya ɓata rai, ka ce da ɗuwa ake.
a. To ai na gaya miki abu ne daga Allah. To zo ki ɗau rubutun mana.
Har yanzu abin ya ƙi gushewa. Ina jin mugun agogo suna masa.
Yaro ke. Ɗan adam ya fiye gaggawa. Ai a hankali ake bi ɗaya bayan ɗaya. Yanzu dukkan irin sihirin da suka yi masa, insha Allah an lalata wannan sihirin. Abin da ya rage, ki zo mu shiga ciki, zan baki wanda kuma Allah yadda aka amfani da shi zai ji duk duniyar nan babu wanda ya tsana kamar wannan yarinyar.
Haba kawo, to ai mun mana.
Yi haƙuri, kwantar da hankalinki. Zo mu je ciki ki karɓa.
Inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jidda, inna lillahi wa inna.
Haba my husband, ina za ka? Jidda.
Ki bani in je in ganta.
A cool your mind, goben Allah ya kare sai in kai ka gun Jidda. Haba, dan ka tayar min da hankali da daddaren nan.
Kai. Inna
Ka tayar min da hankali, da muka auro nan ka tayar min da hankali ne?
Ki matsalar ki ƙarama ce ta.
Haba my husband, wace ce Jidda? Eh,
Zuciyata ce Jidda, zuciyata ce Jidda.
Da haƙuri mu kwanta, gobe da safe sai ka je gurin Jidda. Ka na shiga uku. Ga Bala ya zautu. Ka kwantar da hankalinsa.
Kin san kire ba ya ba.
Amma akwai dangantaka mai ƙarfin gaske tsakanina da mahaifiya. Kuma ke 'yata ce wacce ba zan iya rufe mata wani abu din na gaskiya ba. Binciken da na yi ya nuna min cewa akwai rabo a tsakaninki da wannan yarinya. Musamman Farida, kwantar da hankali.
Ba za a iya raba wannan nan ba.
Abin da nake so ki gane Farida shine za a iya raba wannan auren, za a iya hana shi ya ƙi yiwuwa. Amma binciken da na yi shine ko da aure ko babu aure akwai rabon jini a tsakaninsu. Saboda haka ya rage naki, ko dai ki bashi haɗin kai a yi auren nan a samu wannan rabo ta hanyar halal, in kuma kin ƙi, ko da aure ko babu aure akwai rabon jini a tsakaninsu. Saboda haka ya rage naki, ko dai ki bashi haɗin kai a yi auren nan a samu wannan rabo ta hanyar halal.
Bala. Bala, ka je ka ɗauki ta.
Bala, kai ba jahili ba, ba kuma solo iyo ba. Na rasa gane yadda za a yi mutum ya yadda wa matar shi ta fita neman maganin da zai hana shi ƙara aure. Idan damun ka take akan za ka ƙara aure, to ka gaya mana. Ba mu isa da ita ba ne?
Gaskiya ne. Wallahi kawu, na san kun isa da ita. Kuma da yanda zan yi na cire ta a zuciyata, wallahi da na yi. Kuma ni ba ni da ra'ayin wai na wulaƙanta Farida ko in tozarta ta, illa kawai cikar burina na gana aure Jidda. Wannan shi ne.
Bala, shin ka gamsu Farida tana son ka?
Tabbas ba na ko tantama, wannan dalilin shi yasa nake alfahari da ita, kuma yasa ta samu cikakken goyon baya a wajen mahaifiyata.
Insha Allah zan maka maganin. Turo min Farida za ta rinka karɓar maka maganin na makara aure. Duk lokacin da ka yi amfani da maganin, ka gaya mata kuma ka daina son Jidda ba. A ƙarshe zan gaya mata akwai ƙaddara ta rabo a tsakanin ku da Jidda. Kuma lallai ne ta guje ka da dukkanin wani sharri, ta so abin da take so na alkhairi.
Ko da wani taimakon da kake son maka ba yau ba.
Farida, ke alheri ce ƙunshe cikin rayuwata. Kin zama min tamkar ɗan itaciyar dabino, ga zaƙaƙan 'ya'ya managarta, kuma ba tare da tulin shara ba. Farida, kin biya ni, ni kike bi bashi, bashin da ba zan taɓa iya biyan ki ba Farida. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya biya ki. Na gode. Na gode.